Ƙungiyar bada agaji ta Medecins Sans Frontières, MSF, ta bayyana cewa jihar Bauchi ta samu mutuwar mutane 68 da kuma mutane 111 da aka tabbatar suna ɗauke da cutar zazzaɓin lasa tsakanin Oktoba shekara ta 2025 zuwa Maris shekara ta 2026. Ƙungiyar ta ce tana tallafawa cibiyar kula da cutar tun daga shekara ta 2022, inda take samar da gwaji, magani da kuma kulawa da lafiyar ƙwaƙwalwa ga marasa lafiya. Haka kuma ƙungiyoyin wayar da kai suna aiki a ƙananan hukumomin Bauchi, Kirfi, Toro da Tafawa Balewa domin gano masu ɗauke da cutar da wuri da kuma tura su domin samun kulawa. Wani jami'in MSF, Abdulkarim Yakubu, ya ce suna horas da ma'aikatan lafiya tare da yaƙar jita-jita da rashin fahimta game da cutar. Yayin da Dr. Ayokuno Raji ya bayyana cewa alamomin cutar na kama da na zazzaɓin cizon sauro, wanda ke jinkirta gano cutar da wuri. Ƙungiyar ta ce cutar lasa na yaɗuwa ne ta hanyar abinci mai ɗauke da ƙwayoyin cuta ko kuma hulɗa da ruwan jiki mai ɗauke da ita. Tana mai gargaɗin cewa duk da cewa yawancin masu kamuwa ba su da tsanani, wasu na iya mutuwa idan ba a kula da su ba. A faɗin Najeriya an samu mutane 516 da suka kamu da cutar da kuma mutuwar 135 a bana, lamarin da ke nuna ƙaruwar cutar. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.